Bidiyon nan namu zai mana bayani ne akan yadda za ka yi editing bidiyo bayan ka gama generating ɗin shi a AI generator. Da dama kana ganin mutane suna haɗa bidiyo, sai ka gane shi ya wuce lafiya lau, amma baka san yadda za su yi ba. Ka biyo mu domin ka ga yadda za mu. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu yi muku bayani ne akan yadda za ka yi editing bidiyo bayan ka gama generating ɗin shi a AI. Yadda za ka yi editing ɗin shi wannan bidiyon bayan ka gama editing ɗin shi a AI. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Ba tare da mun ɓanna lokacin mu ba, za mu shiga inda video editor ɗin mu suke. Waɗannan da kuka gani, na farko akwai InShot, ga CapCut, ga Canva, ga Filmora, ga PicsArt, ga Font, ga Poster Maker. Kowane daga cikinsu ana editing bidiyo, sannan kuma ana editing photo, kuma ana yin sticker da dai sauransu. Amma za mu yi using wanda sauran mutane da dama kowa ya sani, wanda ƙarfi mutane sun riga da sun san shi, wato CapCut kenan. Zai muku bidiyoyuka dama waɗanda za ka yi editing bidiyoyuka, sannan kuma zai muku bidiyoyuka akan yadda za ka editing CapCut da sauransu. Kowane su zan zaɓi lokaci zai muku bidiyo yadda za ka editing a cikin shi. Da farko, bayan ka taɓa CapCut ɗin, ya yi maka searching haka kamar kuka gani. A nan shine farkon dashboard ɗin shi. Shi wannan InShot ɗin da waya CapCut ɗin da kuka gani, wannan shine farkon dashboard ɗin shi. Za ka ɗan jira ya ɗan gama searching. Idan ya gama searching, zai buɗe maka asalin features ita da kyau da kyau. Yanzu misali, gashi ya riga da ya buɗe mana features ita kamar kuka gani nan. Za ku gani gashi nan auto cut, sannan za ku gani auto caption, sannan video editor, photo, adjust speed, sannan da wannan temperatures da all tools. Ga su nan dai, ya danganta. Na farko wanda za mu shiga, za mu taɓa auto cut. Idan ka taɓa auto cut, zai baka dama, zai ce ma ga bidiyo kanka nan, za ka yi selecting bidiyo kan za ka editing. Kamar kuka gani, ga su nan, kowane bidiyo daban-daban yake. Kowane bidiyo daga cikinsu daban-daban yake, ba wai gaba suke wuri guda ba, a'a, kowane daban-daban yake. Zan yi selection ɗinsu guda biyu wannan don saboda babu bidiyo da yawa wanda zan haɗa muku. Shi wannan auto cut ɗin, idan abin da ɗaya yake so ka sa bidiyo kan da kake so, shi zai haɗa maka su, zai sa maka animation, zai maka komai da komai, zai gama maka suwa. Ba irin wancan manually ba wanda wasu suka yi, zaka ga mutum ya gama ya sa animation, ya yi mi, ya yi mi, ya yi mi, wahala dama, yana ta wahal da kai ne. A'a, shi wannan animation ɗin shi da komai da komai, kana sa shi auto cut, kawai abin da yake so ka sa mishi bidiyo ka kai, hatta sound inda za a sawa ga wannan, zai sa maka sound, kuma zai baka dama idan kana son ka canza sound, zaka iya canzawa. Kamar kuka gani, yanzu za mu ɗan jira shi zai gama. Bayan ya gama, kamar kuka gani haka, gashi na yanzu ya bani dama in playing. Idan kun saurara, za ku ji sound yana working cikin wannan ɗan guntun bidiyo kan mai 'yan sakan sakan ɗin da kuka gani. Sannan idan kana son ka yi editing ne, kila ka gyara shi, kana son ka maida wannan farko, wannan biyu, za ka yi selecting ɗin shi, za ka yi switching ɗin shi zuwa haka. Kun ga wannan gashi nan babu komai, babu komai. Kun gani, gashi nan ya zo har da animation ya sawa kai ne, ba tare da za ka ma iya cewa inda abin yana da yawa, za ka iya cewa kamar movies ne, wani fim ne da dai sauransu. Dan saboda animation inda shi wannan auto cut ɗin ya samai ya fito da kyau. Sannan kuma za ka iya canza sound, ya danganta wani irin sound kake so, wani irin sound kake so ka sa. Amma ni zan bar shi wannan originally in nan, wannan ɗan beat in ba tare da magana ko kuma sauransu ba, because of ina using YouTube ne, kuma zan ɗan bar sound in waje, kuma bana son abun da zai ɗan ja min copyright cikin bidiyo kana. Kamar kuka gani, gashi nan haka. Bayan na gama sawa, a wurin saving akwai inda an ka ce in export without watermarks.
Sannan akwai with watermarks. Na farko, abun da yake magana, yana nufin ka yi exporting ɗin shi, ka yi saving ɗin shi ba tare da watermark ba. Kamar irin mu waɗanda ka yi uploading a cikin YouTube, muna yin exporting ɗin shi ba tare da ya samu watermark ba. Irin waɗanda ka sa ga TikTok, za ka gani wani lokaci za ka gani shi yana da watermark da dai sauransu. Bayan ya gama saving, kawai za mu dawo cikin app ɗinmu, wato video player ɗinmu ko kuma Google Player ɗinmu. Zan sa muku shi in wace in shi za ku gane shi bai da watermark, bai da komi, lafiya lau yake, bai da wani abu wanda zai nuna cewa akwai watermark. Kun gane shi cikin CapCut ne editing ne, amma ba za ka iya cewa cikin CapCut ne editing ne ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa.